Labarin namu na sashen Hausa na yau Lahadi 25 ga watan Mayu shekara ta 2025. Mu soma labarin namu da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, kuma ministan kula da sha'anin tattalin arzikin ƙasa, wanda ya kai ziyara aiki a ƙasar Mali a babban birnin Bamako, inda a yau da safe ya isa a fadar takwaransa na Mali, General de Division Abdullahi Maiga, inda suka gana kuma suka tattauna akan zancen diplomasiya da hulɗa da ke tsakanin ƙasashen AES, bisa umarnin shugabannin ƙasashen uku na AES, shugaban ƙasar Niger, shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Tchiani, da kuma takwarorinsa na Mali da Burkina Faso, domin ci gaban ƙasashen na AES. Gidauniyar Ceton Ƙasa FSSP a ƙarƙashin jagorancin shugabar gidauniyar Madam Bararraki Makwai sun yi raskwana kuɗaɗen da suka samu daga ranar da aka buɗe asusu kawo ranar Juma'a 23 ga wannan watan na Mayu. Baro Arzika da ƙarin bayani.
Daga farkon buɗe asusun zowa ranar 23 ga wannan watan na Mayu na shekara ta 2025, gudunmuwar da mutane suka ba da ta kuɗi ta tashi miliyar 5 da miliyan 479 da jika 295 da dala 90 na sefa. Idan aka bi wannan kuɗin dalla-dalla, za a lura cewa kuɗin da mutane suke badawa ko ta hanyar shek ko kuma ake aikawa cikin asusun na gidauniyar ta ceton ƙasa sun tashi miliyar 5 da miliyan 17 da jika 216 da dala 61 na sefa. Kuɗaɗen da ake aikawa ta hanyar kamfanin aikawa da karɓar kuɗi irin su Nita, Al'izza, Zaina, Amana da Niger Post sun tashi miliyan 458 da jika 404 da dala 150 na sefa. Kuɗin da ake aikawa ta mobile money kamar Airtel, Moov, Zamani Telecom, miliyan 1 da jika 295 da dala 153 na sefa. Kuɗin da ake aikawa ta hanyar carte Visa da Mastercard sun kama miliyan 2 da jika 378 da dala 124 na sefa. Kadarorin da mutane suke badawa a matsayin gudunmuwa an yi kiyasin kuɗinsu a miliyar 4 da miliyan 61 da jika 824 da dala 144 na sefa. Sauran gudunmuwar da asusun ya samu daga wasu bayan Allah da kamfanoni da masana'antu da 'yan kasuwa da 'yan Nijar da ke zaune a ƙasashen waje da wasu aminan Nijar ya tashi miliyar 9 da miliyan 541 da jika 120 da kusan dala 40 na sefa ya zuwa rana ta 23 ga watan Mayu na shekara ta 2025. Ta fannin kuɗaɗen da asusun ke cire ma mutane, jimilla sun tashi miliyar 18 da miliyan 573 da jika 454 da dala 107 na sefa. Idan aka bi dalla-dalla, za a lura cewa kuɗin da ake cirewa a ɓangaren mai sun tashi miliyar 10 da miliyan 504 da kusan jika 223 a jimilce. Daga ciki, dala bibiyun da ake cire ma duk wani mai wayar salula in ya sa kuɗin kira ko na intanet da suka wuce dala 40 sun tashi miliyar 4 da miliyan 687 da jika 53 da dala 170. Dala bibiyun da ake cirewa a kuɗin tiken masu balaguro a cikin motoci da jika-jikar da ake cirewa a tiken masu balaguro ta jirgin sama sun tashi miliyan 130 da jika 325 da dala 94 na sefa. Kashi 10 cikin ɗarin da ake cirewa a harajin otel-otel sun tashi miliyan 6 da jika 564 da dala 6 na sefa. Kashi 10 cikin ɗarin da ake cirewa a hukumar kula da harkokin sadarwa ARCEP sun tashi miliyar 1 da miliyan 627 da jika 962 da dala 130 na sefa. Kashi 10 cikin ɗarin da ake cirewa a harajin shekara-shekara na gidajen rediyo da talabijin na ƙasa sun tashi miliyan 19 da jika 657 da dala 140 na sefa. Kashi 10 cikin ɗarin da ake cirewa a zuba ma asusun daga cikin ahuwar da gwamnati ke yi ma wasu kamfanoni da masana'antu ta fannin haraji da kuɗin duwan sun tashi miliyar 1 da miliyan 64 da jika 390 da dala 40 na sefa. Dala 20-20 ɗin da ake cirewa a cikin kowace inshora, wato assurance, sun kama miliyan 54 da jika 211 da dala 120 na sefa. Dala bibiyun da ake cire ma duk wani wanda ya je yin abonnement Na Bouquet Télé sun tashi miliyan 15 da jika 486 da dala 50 na sefa. Kashi 10% na tarar da kamfanin sadarwa na ARCEP ke yi ma kamfanonin sadarwa sun tashi miliyan 437 da jika 390 da dala 27 na sefa. Dala ɗari ɗarin da kowane ɗan taksi ke zubawa da dala 50-50 ɗin da kowane mai tricycle ke zubawa a cikin kowane wata sun tashi miliyan 16 da jika 188 da dala 150 na sefa. To idan aka yi jimilla kuɗaɗen da asusun na ceton ƙasa ya tara ya zuwa ranar 23 ga wannan watan na Mayu sun tashi miliyar 28 da miliyan 114 da jika 573 da dala 145. Wanda kuma bai yarda ba da waɗannan bayanan da muka yi ko yake son ƙarin bayani, to ya shiga shafin asusun na ceton ƙasa www.fssp.ne.
A wani fannin kuma, a ci gaba da cuɗanya juna tsakanin jami'an tsaro da farar hula, tsarin da aka ma sunan Tahar Nakal karo na biyu a nan gundumar Tiliya, an gudanar da wata gayyar shara da rabon ruwan sha ga unguwanni da rugagen da ke gefen garin, sannan kuma da hudun dabbobi da taimakawa da abinci, kamar yadda za ku ji wannan rahoto na abokin aikin Biza Abubakar daga Tiliya.
Debout et en avant, en avant pour le travail, en avant pour le combat. Nous demeurons debout.
Da wannan take na ƙasa da 'yan matan garin Tiliya suka rera a yau ɗin nan da safe ne aka soma gudanar da ayyukan cuɗanyar juna tsakankanin jami'an tsaron ƙasa da kuma al'ummar garin Tiliya. An soma waɗannan ayyuka ne da wata gayyar shara da ta fara daga ƙofar ofishin firefe na gundumar ta Tiliya zuwa gidan likita na garin Tiliya, biyowa kasuwar garin da kuma wasu manyan tituna. Firefe na gundumar ta Tiliya, cewa da Kapitan Ibrahim Shibkau, shine ya ƙaddamar da wannan tsari na shara.
Wurare da aka zaɓa yau, an zaɓi likita da kasuwa. To don shi mun ka ba da kudan daga nan, kaga da ka huce masallacin ga shagogi ne sai bakin CSE. Ina amfani da wannan micro don da sunan jama'a duka na département ɗin Tiliya. Ina yi ma manyan soja godiya waɗanda sun ka tunani suka yi créer wanga exercice Taharnakal a cikin jihar mu ta Tiliya.
A wannan aikin shara an samu halartar ƙungiyoyi na ɗiya mata da na matasa, har da ma ƙungiyar tsohin sojoji na nan yankin karkarar Tiliya. Ga kuma irin yadda suka yi bayanin gudunmuwar da suka bayar a cikin wannan tahiya.
Gudunmawar da muke kawo, muna sensibilisation su bisa cohésion nationale, muna yi musu magana bisa insécurité, waɗanda ke daji muna ziyarar su, muna kwatanta musu yadda cohésion take da tsaro da insécurité. Duk abin da sun kaji sai su gaya mutane, mu gaya ma magabatan mu. Kuma zaman mu da su lahiya lau ne. Akwai irin waga harka ta Tarhannakal, in sun mutane in za su zo sai mu sensibilisation su, mu gaya musu ana wani aiki na shara, ana wani harka ta likita, a gaya ma waɗanda ke daji su zo a don su samu taimako na cohésion nationale dalilin Tarhannakal.
Amfani da godiya ba su da misali, kamar yadda na faɗi, ba su da misali, saboda abu ne wanda ya shiga zuciyoyinmu da kyau, mun ji daɗin shi sosai. Sannan kuma sojinmu dama mu muna tare da su, kuma godiya muke musu sosai. Muna nan ga aiki ko yanzu tare da su, za mu muna share gari tare da su, sannan muna wasu ayyuka kuma wanda sun ka shahi zamantakewa. Don kiran da muke ga gwamnati ta ƙarfafa muna gwiwa sosai da sosai. A cikin mu dai nan matasa dai na Tiliya, muna tare da soji, muna tare da wannan babbar ƙungiya ta CNSP, saboda tun zuwansu mu alheri kawai muke gani.
Bayan an kammala wannan gayyar sharan ne sai jagororin wannan tsari na Taharnakal karo na biyu suka ɗunguma zuwa wata unguwa da ke gefen garin na Tiliya, inda aka kafa wata ruga ta 'yan gudun hijirar ta'addanci da suka gudo daga ƙasar Mali suka samu mafaka a wurin. An zo inda aka rarraba musu da ruwan sha domin rage musu raɗaɗin matsalolin ruwa da ake fama da su a nan yankin na Tiliya.
Mun gode Allah, mun ji Allah, mun gode Allah. Ba ya ga Allah mai mota.
Bai wanka ba, yau ko yayi wanka. Yau kai wanka.
Sati 3 duka muka wanka. Muna wanka. Ba yau mutane na. Shekaran jiya ba mutane ba. Dauda kawai.
Dauda ce kawai.
Amma yanzu mun ji daɗi wanka.
To madalla.
Daga cikin abubuwan da aka tsara a wannan taro na Taharnakal karo na biyu a nan garin Tiliya, akwai maganar rabon cimaka kyauta zuwa ga dabbobi da kuma yi musu aikin hudi tare da ba su magunguna domin kula da ƙoshin lahiyarsu. Jami'in da yake kula da ƙoshin lahiyar dabbobi a nan gundumar ta Tiliya ya yi mana fashin baki akan yadda suka tsara wannan aiki.
Mun gode ma Allah, mun gode ma sojawa taimako da sun kawo munu. Sun kawo munu dusa ton 50. Bisashe mu an zo a kara musu rigakafi tun da gwamnati ya yi rigakafi, me akwai wasu macayi da hal yanzu ba su zo ba. Allah ya bar da yawan lokaci ne suna ga sabka. Saboda ba su sabka ba, wasu suna nesa, wasu sun bi cawa. Yanzu da cawa yana ida, dole ne suna ga sabka zuwa gari Tiliya. Mun yi kwana 3 muna cikin vaccination da déparasitage da traitement. Duk bisa wanda bai da lahiya, sojawa sun kawo taimako wanda magani ana yi musu.
Hukumomin bariki da kuma na gargajiya na yankin gundumar Tiliya sun yi farin ciki matuƙa ganin irin yadda magabatan ƙasa suka mai da hankali kacokam wajen shafe hawayen al'ummar wannan karkara ta Tiliya. Sarkin garin yana ɗauke da saƙo da sunan al'ummar Tiliya baki ɗaya.
Godiya da zani wajen sharan nan, paske sharan nan yana kawo haɗin kamar yadda an kai wanga na civilo militaire na shara, yana kawo confiance tsakanin population da jami'an tsaro, ya sa yarda tsakanin su. Wannan kenan akwai yarda tsakanin su, wannan babban alheri ne. Mu ma président de la République, général d'armée Abdurrahman Tchiani, mu yi mai babban godiya parce que mun ji daɗin rikon ikon shi. Jama'a duka sun yi ta godiya, mun ji daɗi sosai.
Wannan babbar haɗuwa ta cuɗanyar juna tsakankanin jami'an tsaro da kuma mutanen garin Tiliya tana gudana ne a ƙarƙashin kulawa ta musamman ta Laftana Kalal Ali Ibrahim, mamba a kwamitin tsare-tsare na wannan babbar haɗuwa ta jami'an tsaro da suka haɗa da jami'an tsaron ƙasashen IOS guda uku da kuma takwarorinsu na Togo da kuma Chadi. Ire-iren waɗannan ayyukan ƙaruwar al'umma na Taharnakal karo na biyu ana gudanar da su ko'ina a duk faɗin wannan jiha ta Tawa, hasali ma a yankin gundumar Tasara, Cintabaradan da kuma Madawa. Wannan tsari na Taharnakal karo na biyu zai ci gaba da gudana ne har zuwa ranar 28 ga wannan wata na Mayu da muke ciki.
Sai misa a jihar Difa, inda bayan al'amarin ambaliyar ruwan sama da aka fuskanta a shekara ta 2024, manoma mazauna da ke a gaɓar tekun Komadugu Yobe sun yi amfani da wannan ambaliyar ruwan sama domin aiwatar da noman rani a wuraren da ruwan ya janye. Abdulrahman Bakar da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya aiko daga Difa.
A duk wuraren da ruwa suka janye, manoma sun gudanar da shibke-shibke da dama a matsayin noman rani. Daga hanyar wannan fusa'ar da manoman jihar Difa sun samu sakamako nagari, sakamako kuma wanda ya zo daidai guri magabatan wannan ƙasa tamu akan zancen samo da wadatar cimaka. Zagayen da muka yi a nan bakin gabar ruwan Komadugu Yobe ya ba mu damar ganin jan ƙoƙari da jajircewa da jama'a suka yi domin cin moriyar ni'imar wannan ruwa da Allah ya kawo.
Bana mun yi alkama, mun yi albasa, mun yi shinkafa, mun yi kankana, kuma ba mu 'yan Difa ba, har wanda ba su a Difa sun yi témoigner da cewa noman nan an yi shi a Difa, don saboda kusan mun yi har zuwa Yamai kankanan Difa ta tahi, kuma har zuwa Yamai albasan da muke yi ta tahi. Wake, dalilin noman da an kai bana a rani, tsadan da ta yi bara har yanzu ba a kai ba kashi 50 na farashin da yake bara. In duk manoman mu za su gane da cewa bayan janyewar ruwan nan ana iya samun wasu alheri, kowane mu ya zage hannun riga ya san da cewa ruwan nan ɓannansu gyara ne a cikin sana'armu da muke yi.
Yanzu mun gane da cewa duk abubuwan nan wanda ake yi kahin ruwan Komadugu ya zo ma, bayan ruwan shi ma ana iya yin duka wannan ayyukan. Kenan zuwa gaba mutane kar su zamna su ce sai da ruwan Komadugu za su yi aiki. Ina kira ga mutane a fito a yi noma, noma tushen arziki. Sai an fito an yi noma za a samu a ci kuma a samu na biyan buƙata.
Guraren da
Inda Komadugu ne ta bi, wanda ya kai kilo 150 tun daga shigowar departement ɗin Maine har zuwa departement ɗin Bosso, inda yake zuwa ya faɗa cikin tafkin Lake Chad. Ya shi ne ya kai kilo 150. Kuma an samu ɓanna ga wannan lokacin sosai bisa amfanin gona, musamman ma shinkafa wanda mafi yawa a baki bakin Komadugu ake yin ta. To shine jan hankalin da gwamna ya yi ya sa cewar mutane sun tashi sosai, kuma ya ba mu mun ƙiyasce misalin eka 1,700 wanda cewar an yi shi fannin na noman rani.
Wannan fusa'ar da ta tabbata ne bayan kira na musamman da hukumomin jiha suka yi domin rage radadin asarar da manoma suka yi a shekarar nan da ta gabata a sanadiyar ambaliya.
Muka ce ma mutane ruwan wannan a tare a yi amfani da shi. Shi ma wata albarka ce Allah ya kawo mana. Don duk ruwan nan da ya huto, wanda ya zubo daga sama da wanda suka huto daga cikin tafkin Komadugu, mutane da suka gane suka tare suka samu suka yi 'yan shifke-shifkensu. Wannan abu ai kaga ya zo ya ƙara ƙarfafa cimakar da ake amfani da ita a cikin jiha. To shine muke so mutane su gane. Duk irin abin da ya faru in aka diba, ba wai diba ɓannar da ruwa ya yi ba, a'a, abin da za mu iya yi da ruwan da ya zo da yawa shine ya kamata a yi a diba.
Sakamakon wannan aikin na noman rani na ƙara tabbatar da niyyar manoman jihar Diffa akan zancen samo da yalwar cimaka ta ga hanyar nuna juriya akan matsalar canjin yanayi.
An samu fiye da ton 100,000 na duk an gangama waɗannan amfanukan da aka samu, wanda an aka ƙiyasta shi ga amfani na ci abinci kamar misali ko hatsi ko dawa ya kai ton 6,362. Wannan shine amfanin da manomanmu suka samu. Akwai abin da ya shafi kankana, akwai abin da ya shafi wake, akwai kuma malo.
To ya kamata a kama abin da gaskiya, a kama abin da ƙarfi, a yi noman rani, za a samu albarka insha Allah. Ko da damuna ta yi albarka, in aka yi noman rani ai ƙari ne. Mutane suna da kyakkyawan niyya, suna so su yi abin da suke fata a ɗan taimaka musu kawai. A gyara musu wurin da ya kamata su yi wannan noman ranin, kuma a ɗan taimaka musu da wani iri da wani ɗan horo da kuma ɗan sauran kayan aiki haka. Saboda lalle abu ne mai albarka in mutane an ɗan taimaka musu, wallahi mun tabbata za a samu abin amfani sosai, zai amfani jiha, zai amfani iyalai.
A yau dai jihar Diffa ta tashi tsaye a cikin yaƙin nan na samo da wadatar cimaka, wannan kuma tare da jan ƙoƙari na manoma da goyon bayan magabatan koli, a safin farko shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Tchiani.
A Damagaran kuwa, a ci gaba da ayyukan da suke na alheri, matan Damagaran a wannan karin sun tuna da mata masu yoyon hutsari, inda suka kawo musu goyon baya albarkacin sallar Treize Mai, sallar mata da aka yi na Nijar. Ga dai ƙarin bayani daga Rakiya Adamu, RTN Zinder.
Gudunmuwar ɗiya mata game da sabuwar tafiya ta gina ƙasa da ma magana ta haɓaka sana'o'in ɗiya mata shi ne maudu'in wannan lacca da ma'aikatar jiha da ke kula da harkokin ɗiya mata da yara tare da kamar masu hannu da shuni suka shirya albarkacin ranar 13 ga watan Mai. A jawabin da ta gabatar, darakta ta jiha ta ma'aikatar da ke kula da harkokin ɗiya mata da yara, Madam Abdulaziz Hajiya Rabi, ta yi godiya ga mahalarta taron tare da yin kira ga mata na a tsaya tsayin daka wajen wannan sabuwar tafiya ta gina ƙasa, tare da jan hankalin ɗiya mata na a riƙe sana'a. Sai aka kai ga laccar da mata biyu suka gabatar, Hadiza Hima da Hajiya Maryama Mamman da aka yi sani da Ayule.
Union des Femmes Nigériennes, ɗan ƙungiya ta farko kenan a Niger wadda aka fara ƙirƙirowa don saboda menene a tunzara mata su kwato incin. Bayan shi a 1974 shi yasa EFN ta watse, aka ƙirƙiro ƙungiyar da ake cema AFN. AFN tana nan tana nata tahiya, an yi instrument da dama a 75.
81 a lokacin nan ne aka fara tun farko aka sa direction ta condition féminine au sein du ministère de la Jeunesse et des Sports. Kun ga yadda tarihi yake.
Mace ta zama gimshiƙiyar 'yar kasuwa, ta zamanto mace tana sarrafa abubuwa na a zo a gani wanda zai kawo mata ƙaruwarta, yadda zai kawo ƙaruwar iyalanta, wanda zai sa wani ma ya ci amfani bisa kan aikin da take yi. Ana son mata su buɗe entreprise. Entreprise iri-iri ce. Akwai entreprise informel da ake cewa wanda lalle ba sai an samu takardu ba na buɗe kamfani. Amma akwai entreprise wanda dai dokance gwamnati za ta baka daman ka tattara takardunka bisa ka'ida ka buɗe wannan kamfani. Shi kuma wannan kamfani da zaka buɗe ko kuma ma'aikata da zaka buɗe don amfanin ƙasa ne, kuma don amfanin kanka ne, kuma don amfanin wasu ne, tunda in aka buɗe ma'aikata ko kamfani lalle za a ɗauki mutane a sa su cikin ma'aikata kuma za su ci amfanin wannan aikin.
Bayan nan an ba da dama ga mahalarta taron don yin tambayoyi ko ƙarin haske. Albarkacin shagulgulan na ranar 13 ga watan Mai sun yi amfani da wannan dama inda suka ba da taimako na tsabar kuɗi miliyan 1 zuwa ga mata 25 da ke fama da cutar yoyon fitsari da ke nan likitar da ake kula da lafiyar uwa da ɗanta da ke nan Damagaram.
A wani fannin kuma, kamar yadda suka gudanar da ayyukan hajji na bara karo na farko cikin kwanciyar hankali da walwala da nutsuwa, haka bana ma alhazan sun sake ba su amana a kamfanin Alƙiblataini wanda Alhaji Sadu Munkaila ke jagoranta da ƙoƙarinsu sun ɗau kyakkyawar niyya ta kula da alhazan nasu sau da ƙafa, inda suka tashi tare da alhazan nasu zuwa ƙasa mai tsarki. Alhazan da isassu sun samu sabka a hilin jirgin Madina tun ranar 20 ga watan Mayu shekara ta 2025. Da isassu alhazan a garin Manzo Madina, an kai su a masaukinsu. Sannan a ranar 22 ga watan Mayu nan da muke ciki sun soma ziyara a masallacin Quba, sai aka nufi da su a makabartan sahabbai mazajen daga na Uhudu, inda a ko'ina malaman da ke tare da su alhazan na yi musu bayani dalla-dalla kan tarihin wuraren. Masallacin Rauda na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen ziyara a Madina. Sannan a ranar shekaran jiya Juma'a, bayan sallar Juma'a, alhazan na kamfanin Alƙiblataini sun kama hanyar zuwa garin Makka, inda suka tsaya miƙati domin ɗaukar niyyar umara. Sannan suka isa a Makka a masallacin Haram tare da shugabannin nasu na agence domin sauke umara. A ƙarshe dai wasu daga cikin alhazan sun nuna farin cikinsu da godiya ga kamfanin Alƙiblataini da kulawar da ake musu yadda ya kamata sau da ƙafa, suna bayan su da fatan kuma za a yi haji mabarur. A yau da gobe sai gaskiya, Agence Alƙiblataini sana hanya ya fi sabko. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu inda za ku tarbi Abdurrahman Sidi Shabu ɗauke da wasu sabbin labaran. A madadin abokan aiki na da suka dafa mini musamman ma a bisa injina daban-daban har shirin ya zo gare ku, ni da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri.